Wato mace idan aurenta za ka yi, babu laifi ta tuɓe kayanta jikinta ka gani gaba ɗaya, ka ga komai na jikinta ya yi ma ko bai ma ba, tunda aura za ka yi. Kar a yi cinikin kifi a ruwa, Annabi ne ya faɗa, kamar yadda wancan malamin yake faɗi. To, da farko dai wannan hadisin babu shi a wannan lafazin, Annabi bai faɗi haka ba. Duk wanda ya ce Annabi ya faɗi haka, to muna roƙon Allah ya sa jahilci ne ya sa ya faɗi hakan. Dan ya fi sauƙi, ka san idan ka faɗi magana ka ce Annabi ne ya faɗa, ya fi sauƙi a ce jahilci ne ya sa ka faɗi, akan a ce da gangan ka faɗi kana sani. Hadisin da muka sani wanda yake da wani saƙo makamancin wannan amma ba wannan ba, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda kuma duk ɗalibai ga nan sun karanta hadisin a Bulugul Maram, Umdatul Ahkam, ɗalibai duk sun karanta wannan, ƙananan ɗalibai. Lafazin da hadisin ya zo da shi ba wannan ma'anar ya bayar ba. Abinda Annabi ya faɗi cewa iza kadaba ahadukum imra'atun, idan ɗayanku iya neman auren wata mace, ɗayanku yana neman auren wata mace, to sai yake cewa in sada ay yanzura ila ma yad'uhu, ay yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al aw kama qala. Wato dai sai Annabi yake cewa idan ka sami iko na ka kalli abin da zai ɗau hankalinka zuwa ga aurenta, ka aikata. Wannan shine lafazin hadisin. Annabi ya ce me? In dai mace aurenta za ka yi, in ka samu dama da za ka kalli abin da zai ɗau hankalinka zuwa ga aurenta, to ka aikata. Sai malamai suka ce to wannan hadisin Annabi yana nufin me? Malamai suka yi magana uku. Na farko suka ce eh, iya nufin wato ta sa hijabi ta rufe ko'ina a jikinta, dan an ce mace baliga ta sa hijabi. Sai wasu malamai na biyu suka ce a'a, ai idan haka ne kenan wato ba ma wani ajibantar tsakaninka da wanda zai aura da wanda ba zai aura ba kenan. Sai wani na biyu suka ce a'a, Annabi to yana nufin ta sa atamfarta, ta sa ɗan kwalinta, ta dai shigarta ta al'ada, amma kar ta rufe jikinta da hijabi, rubba ka sanya take ba, tana da ƙiba ko ba ta da ƙiba. A'a, ta sa hijabinta, a ta sa atamfarta, riga ta al'ada dai wacce zaka gane a yayi ruku'u ko yayi sujjada, duk dai ka gane ruku'u ya ko kuma ya ɗan tafi ne haka haka dai, amma dai ba wai ta tuɓe ba. Sai na gaba suka ce a Ibn Hazm, shugaban mazhabar Zahiriya, sai ya ce ta tuɓe kayanta duka. Shine maganar da wannan malamin ya ɗauko. Shi Ibn Hazm shine ya ce shi yana ganin wato mace wanda zai aure ta in ya zo ta tuɓe kayanta gaba ɗaya. Aka ce Ibn Hazm mai dalilin ka, har ma ya ba da dalili, ya ce dalili na shine duk abin da ake tunanin bayan aure, ko Ibn Hazm ɗin ma ba ta yi a tuɓe gaba ɗaya ba, kun ji kalmar da ya faɗa. Yawwa, cewa yayi wannan shi abin da ya fahimta da hadisin nan na Annabi, duk abin da ake ganin bayan aure in ka ga bai maka ba zai iya taɓa zamantakewar auren ko ya kashe auren, to kan aure a nuna ma. Kaga aka bi wannan magana ta Ibn Hazm ai tuɓewa za a yi. Domin me ya ce? Duk abin da ake ganin bayan aure in ka ga bai maka ba zai iya shafar zaman lafiyar auren, to kafin aure a nuna ma shi. Kaga ai wannan an tuɓe a nuna ma komai. To kaga wannan magana gaskiya kuskure ce, ta tsakiyar dai aka ce ita ce ma wannan shine gaskiyar magana.